na wannan damuwan. Abu na biyu shine ka ɓata lokacinka wurin neman wata macen. A madadin zaman da za ka yi kana jiran yaushe za ta canza ra'ayi. A'a, wannan lokacin ka ɓata shi wurin neman wata shine zai baka dama ka haɗu da mata, ka san bambanci tsakanin wancan da wancan, wancan da wancan. A'a, a wannan process ɗin za ka iya samun mata mabambanta, har ƙila za ka iya gano ma wasu kurakuranka ka iya gyara su da sauransu. Kaga ka fara samun ma kanka mafita. Za ka ji rayuwan ko ka damu dai baka damu ba sosai. Eh, in wancan ba ta yi da kai, ai wancan na yi da kai. Abu na uku wanda shine na ƙarshe. Abu na uku wanda shine na ƙarshe shine ya kamata tun farko dama ka samu macen da take son ka ne, ba wanda kake son ta ba. Macen da take son ka ita ta dace da kai, ba macen da kai kake son ta ba ta son ka ba. Macen da kake son ta ba ta son ka ba ta dace da kai ba. Shine abu na uku wanda shine na ƙarshe a iya tunanina da irin binciken da mu muka yi muka gane haka. Mace da ba ta son ka, ba ta son ka. Kana son masu wani, me amfanin shi? Ƙoshin wahala in ji Hausawa, kuma gaskiya ne. Idan ka zauna ka natsu da kyau za ka ga Hausawa gaskiya suka faɗa fa. Son maso wani ƙoshin wahala. So tun farko kafin ma ka fara faɗawa cikin waɗannan rigingimun, gara ka samu wacce take son ka kake son ta. Sauran abubuwan daga baya a hankali a hankali. Shine abu na farko da mutum ya kamata ya fara dubawa shi. Ina son wance, shin tana so na? Da ka ga alaman ba ta son ka, ka kama gabanka kawai shine. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon nawa na yau. Da wannan na kawo ƙarshen wannan bidiyon nawa, da fatan za mu tara a wani bidiyon don samun shawarwari da labarurruka wanda zai sa ku nishaɗi. Sunana Fatima Jibrin. Idan kallon ka na farko kenan, da Allah ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawa don samun notification da zarar mun ɗora bidiyon mu.